Turkashi, Rahama Sadau ta shiga wani mawuyacin hali tsakanin shekaran jiya da jiya zuwa yau. Ku gyara zama masu sauraron mu domin jin cikin wani hali Rahama Sadau take ciki yanzu haka. Masu sauraron mu dai, kamar yadda kuka sani cewar a shekaran jiya ne Rahama Sadau ta wani postin ɗin wani hoto wanda yake nuna tsaraicin jikinta, wato gadon bayanta gabaki ɗayansa a yaye yake a buɗe. Inda ba ma wai iyakacin wannan hoton ne abin al'ajabi kuma daban haushi ba, mutane suke ta cece kuce a kansa, illa taɓa Annabi alaihi salatu wassalamu da wani arne yayi a ƙarƙashin kwamen da yake wannan hoto na Rahama Sadau. Yayin da wannan hoto aka yi wannan kwamen aka ci zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallama, tuni aka yi farga aka sanar da Rahama Sadau abin da yake faruwa, amma Rahama Sadau ɗin ta ƙi kulawa da wannan abu, inda ba ta yi tunanin cewar wannan abu zai zafi haka ba. Sai gashi Rahama Sadau yanzu ga baki ɗayanta a cikin wani halin kunci take, inda tun da shekaran daga jiya zuwa yau ga baki ɗaya tana cikin wani mawuyacin hali, inda ita ba a bakin ciki kaɗai take ciki ba, har kuka da hawaye. Babu wani abu da ya ɗaga mata hankali illa wannan kwamen ɗin da aka yi na cin zarafin Annabi alaihi salatu wassalamu da wannan arnan ya a ƙarƙashin hotonta. Ba wani abu ne ya sanya ƙuna da kuma baƙin ciki da takaici ba ya hana Rahama Sadau sakat a wannan lokaci yanzu haka da muke muku magana, illa wannan hoto da ya ja mata ƙalubale a rayuwarta wanda bata taɓa fuskanta ba a halin yanzu. Babu shakka, kamar yadda kuka gani dai, jiyar Rahama Sadau ɗin ta fitar da wani sabon bidiyo inda take kuka take hawaye, inda ta nemi yafiyar jama'a musulmai baki ɗaya da ma Hausawa akan dukkan wannan ɓacin rai da ta jawo wa musulunci ma za mu ci a taƙaice. Inda wasu daga cikin jama'a suka ce sun yafe mata, da Allah ma ne mai laifi yana yafewa, ta nemi yafiyar Ubangiji, domin kuwa akan wannan hoto Allah ya kamata ta nemi yafiya tukunna, domin in ya yafe mata shi dama ta yi wa laifin. Duk da dai jama'a su ma ya kamata ta nemi yafiyar tasu, duba da irin yadda ta kona wa jama'a rai akan wannan hoto nata. Wasu kuma daga cikin jama'a ba wani abu ne ya ƙona masu rai ba illa dama dai Rahama Sadau ɗin suna ɗaukan cewar wannan bidiyo da ta domin ta nuna ta tuba kuma ta ba da haƙuri. Wasu suna kallon wannan hoto, wannan bidiyo kai da ta yi a mazaunin dirama ce kawai na wasan kwaikwayo da ta saba yi. Wannan kukan nata da take yi kawai ta yi ne a diramance, ba wai nadama ce ba, saboda a can baya ma ta sha yin irin waɗannan abubuwan inda take nuna nadamarta, amma kuma sai tuban nata ya zama tuban mazuru. A yanzu dai halin da ake ciki, Rahama Sadau gabaki ɗaya wannan abu duniya gaba ɗaya ta zo ta yi mata cunkuseseniya a kanta, yayin da gabaki ɗaya ba ta da sukuni a halin yanzu. Duba da irin yanda malamai gabaki ɗaya suke ta maganganu akan irin wannan abubuwa da ta jawo wa musulmai ma za mu iya cewa baki ɗaya da kuma kankin kanta. Malamai babu shakka ran ya ɓaci, sun fusata akan wannan lamari na Rahama Sadau, inda suke mata addu'ar Allah ya shirye ta, in ba za ta shirye ba kuma Allah ga kanan ga ita. Wasu kuma daga cikin ma'abota, wato abokan harkata na fina-finai, su ma ba a bar su a baya ba, domin waɗanda suka yi zazzagi zagi a gare ta suna da yawa, kamar irin su Sunusi Oscar Popoto da kuma Sheikh Isa Alolo da dai sauransu. Haka zalika Darakta Aminu S Bono shi kansa da ransa ya ɓaci ya yi maganganu waɗanda suke kausasa, waɗanda ababen dubawa ne a game da Rahama Sadau. Babu shakka dukkan waɗanda suke faɗin Kannywood yanzu haka suna baƙin ciki kuma suna jin haushi da irin zagin ma da Rahama Sadau ta jawo masu. A yanzu haka dai Rahama Sadau tana cikin wani mawuyacin hali. Shin masu sauraron mu, wace iriyar shawara za ku ƙara bata dangane da irin yadda mutane suke tunanin cewar tuban muzuru ta yanzu haka ba tuban ta ba? Wace iriyar shawara za ku bata domin Ta ƙara kare kanta akan irin waɗannan abubuwa domin kar ta ƙara jawo wa kanta, kuma sannan ta yi tuba na tsakani da Allah, ba wai ta tuban mazuru ba. Mun gode masu sauraron mu bisa sauraron wannan tasha tamu da kuke a kowane lokaci, mai kawo muku daɗaɗɗen labarai da bidiyoyi babu ƙaƙƙautawa akan lokaci. Ku ci gaba dai da sauraron wannan tasha tamu. Idan baka taɓa dangwala subscribing ba, ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawa domin samun wasu bidiyoyin da ma dai labaranmu a koyaushe masu ɗumi-ɗumi. Da zarar mun ɗora za mu sanar da kai.